بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ana batun falalar wani, aka ce ai yana cikin sakatarorin manzan Allah sallama, akwai abin da ake neman ƙara ku? Yana cikin marubuta wahayi idan Ƙur'ani ya sauka, akwai abin da za ka dan ka lura, walillahi al-mathalul a'la. Ko kai ne zaka rubuta wasiƙa a kai ma wani, ka ba kowa zaka ɗauka a bakin titi ya rubuta ma wasiƙa ba. Ɗaya kenan. Ko da ka rubuta ta kake so a yi ma typing a kwamfuta, ba ko ina za ka kai a yi ma typing ba, sai ka tsaya ka ga wannan wuri ne amintacce, wannan mutum ne da yake amintacce da za ka sa shi ya rubuta maka da ka amintu da shi. Wannan fa wasiƙa ka kenan wacce ike ba ta kai ta kawo ba a gwamnatance, balle a ce wannan sakataren gwamnatin jiha ne. Ka san ba kowa ke ɗauka ba. Wannan sakataren gwamnatin tarayya ne. Ya kuke gani? To duk waɗannan fa a zamanin manzo sallam, duk waɗannan ɓangarorin jihohi ne. Domin a zamanin a daular musulunci tana Madina, to duk sauran ƙasashen nan jihohi ne. Yaman jiha ce, aka tura mata Mu'az ibn Jabal. Ina fata mun gano wannan. To ya zama na manzo Allah sallallahu ya riƙe ka a matsayin sakataransa, a matsayin mai rubuta mashi wahayi. Wannan kafa bihi fadla. Duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan ba ƙaramin falala ba ce. Dan mutane suna da yawa, sahabban suna da yawa, amma Allah ta'ala bai sa manzon ya ɗauki kowa ya zama sakataren ba, sai zama na wasu ne ƙididdigaggu suke a matsayin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke rubuta mashi wahayi. Daga cikinsu akwai Abubakarin as-Siddiq kenan, Siddiqu hadhihi al-umma, akwai Umar al-Faruq, akwai Uthman, akwai Ali, kaga al-khulafa ar-rashidun kenan. Akwai Aban da Khalid, da Aban da Khalid duk ƴaƴan Sa'id ne. Hisa ya ce ibna Sa'id, ƴaƴan Sa'id. Mun samu nawa kenan? Shida. Wa Muawiya ibn Abi Sufyan, da Muawiya ibn Abi Sufyan, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit, wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay ibn Ka'ab. Mun samu tara. Wa ghairuhum, da waɗansu waɗanda ba waɗannan ba, amma dai waɗannan sun yi fice a rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi idan Qur'ani ya sauka. Fakana idza nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi shay'un, ya kasance idan wani abu ya sauka ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama na wahayi, da'a ba'd man yaktubu, sai ya kira wani daga cikin waɗanda suke mai rubutu, fa ya amurhu bi kitabati ma nazal, sai ya umarce shi da ya rubuta abin da ya sauka na aya, wa irshadahu ila mawdi'i, sai kuma ya nuna mashi inda zai ajiye ayar. Wani aiki daban, rubuta a ina zai rubuta, rubuta ta tsakanin aya kaza da aya kaza. Kuna ji da kyau ko? Shine kamar yadda malam ya faɗa. Ruya an ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala, an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza nazalat alaihi sura, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan sura ta sauka, da'a ba'd man yaktubu, sai ya kira wasu daga cikin waɗanda suke mai rubutu. Ba'd idza nazala sura, idan sura ta sauka, ba yana nufi idan ayoyi kuma suka sauka ba, haka ba ne, tunda an ce sura ya shafi aya. Da'a ba'd man yaktub, sai ya kira wasu daga cikin waɗanda suke mai rubutu, fa qala, sai ya ce da'u hadhihi sura, ku sanya wannan surar ko ku sanya wannan ayar, fil mawdi'i alladhi yuzkaru fihi kaza wa kaza, a wurin da ake ambata kaza da kaza, wurin da aka ambaci kissa kaza, kissa kaza, kissa kaza, sai ku sa wannan ayar. Wa qita'il adim, ina ka ce qita'il adim shine yankakkun fatu, fatu da aka yanyanka ko Aka da kama fatar sa a ce a ɗan raba ta biyu haka, nan gefen a rubuta kaza, can gefen a rubuta kaza, ko fatar raƙumi misali. To haka ba ka dinga rubuta su. Waɗannan bayi na Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe su don su yi ma Alƙur'ani wannan hidima, ya Allah ka saka masu da alkhairi. Allah ka saka masu da mafi kyawun abin da kake saka ma bayanka da suka yi ma littafin ka hidima, ya Allah. To a wannan lokaci a waɗannan wurare ake rubuta Ƙur'ani. To yanzu ba rubutun ba, ya za ka bambance wacce ce ta ɗaya, wacce ce ta biyu, wacce ce ta uku? Ka gane jumla ta da kyau? An ce ka rubuta suratul Baqara, to ka rubuta aya uku, shafin ya cika. Ka ɗauko wani ƙashin ka sake rubuta, ka ɗauko wani, to yanzu ka gama kuma jeran tasu fa, kaga shi ma wani aiki ne. Allah ya ƙara musu daraja. ولم ينقضي أحده صلى الله عليه وسلم إلا والقرآن مكتوب كله بين يديه. Zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai shuɗe ba, manzan Allah bai koma ga Allah ba, illa wal qur'anu maktubun kulluhu bayna yadayhi, face alqur'ani a rubuce yake baki ɗaya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ya a gaban shi, a gaban shi gashi, a'a, kowa a waɗannan da aka sa su rubuta yana da kwafi, yana da kwafi. Kaga amfanin sakatarori da dama kenan. Wane yana da kwafi, sannan su ma waɗanda suke sauraron Ƙur'ani ɗin kowa yana da nashi kwafin. Ko da baka cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka rubuta dan kanka, dan in ka manta an jima ka tuna. Kuna ji da kyau ko? Sai zamana kaga akwai rubutu na musamman da ake yi wannan ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Akwai kuma rubutu da kowa yake yi domin kanshi. Sai zamana kenan a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama an rubuce Qur'ani duka, sai dai yana tare a dunkule a ɗaure haka, a'a, amma dai a zamanin an rubuta Qur'ani baki ɗaya. Ghaira annahu lam yakun majmu'an fi makanin wahidin, sai dai bai kasance a tare a wuri guda ba. Wala murattabal ayati wasuwar, bai zama kuma ayoyin a jere suke ba da surori, bi sababil wasa'il allati kutuba fiha, ta sanadiyar abubuwan da aka rubutu a kansu. Ko ba haka yake ba? Abubuwan da aka rubutu a kansu, wani dutsen bai wuce ya ɗauki aya biyu ba, wani kuma bai wuce ya ɗauki aya uku ba, wani bai wuce ya ɗauki aya huɗu ba. Saboda haka ba za ka iya cewa ga su a jere ba a rubuce, amma a haddace a jere suke. وليس معنى هذا أنهم كانوا يقرؤونه غير مرتب الآيات والصور، حاشا وكلا، بل كانوا يقرؤونه مرتبا حسب ما أقرأهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأرشدهم إليه. ما وليس معنى هذا، wannan fa bai nuna cewar annahum kanu yaqra'unahu ghayr murattab al-ayat, su suna karanta Qur'ani ba wai ayoyin shi a jere ba, ba wai haka yake nufi ba. Wasuwar ba kuma yana nufin suna karantawa surorin ba a jere suke ba, ba haka yake nunawa ba. Hasha, ina, wa kalla, ai hakan bai yiwu ba. Bal kanu yaqra'unahu, sun kasance suna karanta alqur'ani murattaban a jere, hasaba ma aqra'ahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su, wa arshadahum ilaihi, kuma ya nuna musu haka, gwargwadon yadda yi musu, gwargwadon yadda suke karantawa. Kuma wannan abu wadih, asar ɗan Abdullahi bin Mas'ud da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu a cikin dare, ya ce sai ya bi shi, sai shi Abdullahi bin Mas'ud sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah, dan ya sami shi yana sallah, ya annabi sallallahu yana karanta Baqara, ya ce shiru shiru bai ga manzon Allah ya yi ruku'i ba. Ya ce to ina tunanin da in ya kai aya ta 100 zai yi ruku'i. Aka kai ta 100 bai ruku'i ba. Aka ci gaba ta ya ce to ina jin da in ya kammala Baƙarar zai ruku'i. Aka kammala, ya ce sai ya ji ya kama suratul Nisa'i. Yanzu ni nake gaya muku ba, ba ku kuke gaya mun ba. Yauwa, sai ya karanta suratul Nisa'i. Ina fata muna ji ko? Aka kammala ya karanta suratu Ali Imran. Nawa kenan? Izifi 10 kenan fa. Izifi 10 kenan. In ka cire a izifi 10 nawa za ka cire? Nisfi ko rubu'i?
A nisfi 10 ne ma da rubu'i da nisfi. Tunda nisfi na biyu ba ya tashi ya ayyuhal ladzina amanu afu bil uqud ba ne, nisfi 10 kenan. To irin wannan sallar Annabi sallama yake yi a cikin dare, shi yasa baya karawa a raka'a 12. Ka fahimci wannan da kyau ko? Yawwa. To abin da nake so mu kai a nan shine, Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce mana, sai ya saurare shi yana jin zai kai aya ta kaza, zai kai aya ta kaza. Ashe kenan ya nuna a jere ayoyi ake karanta su. Annabi sallama a jere ke karanta su, shi ma Abdullahi bin Mas'ud a jere san ake karanta su, dan har ma yake cewa in an kai aya ta kaza za a yi ruku'i. Amma a rubuce, saboda yadda kayan rubutun suke da wahala, almuhim da an rubuta, amma a haddace an san su ta yadda ko da an zo sake rubuta an san yadda za a tsara su. Yanzu mun ji takaitaccen tarihin rubutun Qur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alba'ithu ala kitabatil Qur'ani fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa aka rubuta Qur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'adadatul maktubi lil mahfuzi litatawaffara lil Qur'an al karim kullu awamil al hifz wal baqa. ولذا كان المعول عليه عند الجمع الحفظ والكتابة. Abin da yasa aka rubuta Qur'ani a zamanin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abu na ɗaya mu'adadatul maktub, ƙarfafan abin da aka rubuta. Mu'adada shine ƙarfafa. Sanshuddu wa'adudaka bi akhika wa naj'al lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa bani tabakum al-ghalibun. Kaga sanshuddu adudaka, za mu ƙarfafa dantsanka. Dantse shine al'addu, shine mu'adadatu, ƙarfafar abin da yake rubuce lil mahfuz da abin da aka haddace. Ma'ana za a taimaka ma abin da aka haddace da abin da yake rubuce, ko za a taimaka abin da yake rubuce da abin da aka haddace. Saboda me? Litatawaffar lil Qur'an al karim kullu awamir al hifz wal baqa, domin ya yawaita ya taru ga Alqur'ani mai girma duk waɗansu abubuwan da za su tabbatar da alhifz, a kiyaye shi, wal baqa kuma ya zama na inana. Idan aka dogara ga hadda kaɗai, to sai ya zamana kuma wani lokaci an sami abin nan, wani abu ya ɗan ɗauku haka. In kuma aka lizimci abin da yake rubuce kaɗai, an dogara ga rubutu kaɗai ba a haddace ba, sai ya zama na ruwa sai ya ɗan ɗaga a wani wuri. Kullum da ke ko sai ga ruwan da ya ɗaga ya zama da ta'un sai mai da ita nono, ko dai ya ƙara wani harafi ko ya rage wani harafi. Sai zamana da rubutacce da haddatacce suna taimaka ma juna. Waliza, saboda haka, kanal mu'awwalu alai, babban abin da ake komawa zuwa gare shi indal jam'i, lokacin da aka zo rubuta alqur'ani, alhifzu wal kitaba, abin da aka haddace da abin da aka rubuta a zamanin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina son ku riƙe wani abu. Wannan abin shine, a wannan takaitaccen tarihi da muke na rubutun Qur'ani a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya sa an rubuta kuma kowa yana da nashi a gida. Kun lura da kyau ko? Annabi sallallahu bai ce kowa ya saki nashi ba. Kun gane jumla ta da kyau? Ka rubuta naka domin ka dinga muraja a gida, na rubuta na domin dinga muraja a gida, kuma manzo sallallahu ya sa a rubuta mashi nashi. Tablighul wahyi ala alwajhi al-akmal, لأن الاعتماد على حفظ الصحابة فحسب غير كاف، لأنهم عرضة للنسيان أو الموت، وأما الكتابة فباقية. تبليغ الوحي، isar da wahayi, alal wajhi al-akmal, a fuskar da tafi kowace cika. Saboda me? Li'anna al-i'timad ala hifz sahaba, domin dogaro kadai akan haddar da sahabbai suke na alqur'ani, fa hasab kadai, ghaira kafin, ba abu ne da zai wadatar ba. Saboda me? Saboda abubuwa da dama. Abu na farko, li'annahum urdatun lin-nisyan, domin mutane da mantuwa za ta iya bujuro musu. Domin Allah kadai shine wa ma kana rabbuka nasiya, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabir li ibadati. Ɗaya kenan. Awil maut, ko kuma mutuwa za ta iya riska wani, ana ji da haddashi, an dogara da shi, Ai in dai a haddace, ai ba ma ji. Tun in dai suwa na sana nan ba kawai sai kana rufe baki sai a ce ai ji aka yi jana'izar shi. Ya kuke gani? Wai in ji wani yake cewa wai Malam Jafar, Allah ya ji kanshi da gafara, wai hatta tilawan nan da yake zazzaga ta ita ma ta wuce. Malam haka ne. Da koro hadisin Abdullahi bin Abbas a tafsiri da duk waɗannan sun riga sun wuce. Ya tafi da kayansa. Allah ya ji kanshi da gafara. Saboda haka kaga urdatul linsiyan. Abu na biyu ga mutuwa. Wa ammal kitaba, amma rubutu fa baqiya, yana nan. Shine abin da suke cewa ma kutiba qar wa ma hufiza far. Farra ko far? Ma kutiba qar wa ma hufiza far. A larabci ma akwai alwaqf wal ibtida. Ba wai a Qur'ani ne kaɗai yake da waƙafi ba. In ka ce farra, to marubutu in ya rubuta ma ra'un zai sama ha'u ta'anis a ƙarshe. Amma in ka ce far, to ya san ra'un ce a ƙarshe kaɗai. Eh? Ka ce me? A darasin alwaqf wal ibtida, galibin durus da suke da alaka da Qur'ani, galibinsu suna da alaka da larabci. Al-izhar da al-idgham da ake da su a tajwidi akwai su a larabci. Ka duba alkitab na Imam Sibawaihi, za ga yadda yake tattauna, har ma ana magana wa makharijul huruf na suwayi, na malaman Arabiya ne kuma malaman tajwidi. Za ka fetsa yadda za ga yadda su Imam Sibawaihi sosai da sosai suke magana, yadda Imam Shatibi ya hikaito maganar Imam Sibawaihi akan ishmam da rawm. Ishmam da rawm tabbatattu ne a larabci zalla. Sibawaihi ya kawo cikin littafinsa Alkitab. Shi sunan littafin Alkitab. قال وإنما لم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بجمع القرآن في مصحف واحد لما يأتي. Yace wa innama, abun sani, lam ya'mur an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi jam'i al-Qur'an, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai umarni da a haɗa Qur'ani ba fi mushafin wahidin, ya zama a kwafi guda, lima ya ati, saboda waɗannan bayanan da za su zo. Inna ihtimama sahabati inna ma kana bi hifdhihi wa istizharihi la bi kitabati wa naqshi. Inna ihtimama sahaba, lalle himmatuwar sahabbai, himmatuwar sahabbai, inna ma kana bi hifdhihi, abun sani kawai ya kasance ne da haddace Qur'anin, wastizharihi, da kuma karanto shi ba tare da an duba ba. Shine babbar himmarsu, shine abin da suka tasa a gaba. La bi kitabatihi, ba wai a rubuta shi ba, wa naqshihi, a ce an mai wasali an zana shi ba, shine a gabansu ba. To tun daga abin da ke gabansu shine a haddace, ba sai a ta tafiya ba. Abu na biyu, ma kana taraqabuhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama min wurudi ziyadatin aw nasikhin li ba'd ahkami aw tilawati. Falamma qada nuzuluhu bi wafatihi sallallahu alaihi wasallam wa umina maji'u ziyadatin aw naskhin, alhama Allah ta'ala al-khulafa ar-rashidin an yajma'uhu fi makanin wahidin. Abu na biyu, ma kana yataraqabuhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam ya kasance yana saurara, yana jira, ya taraqabuhu rasul, manzo yake jira, min wurudu ziyada, na samun ƙari. Ko ba kake ba? Tunda ko da yaushe yana jiran za a saukar da aya, za a ƙara aya, wata aya za ta sauka, wata aya za ta sauka. To tunda wata aya za ta sauka, za a sake saukar da wasu ayoyi. Akwai kuma batun a rubuta shi a ce wannan shine kwafin ɗungurungun ba ƙari ba ragi? A'a. Kun gano wannan da kyau ko? So kenan dole a bar shi a buɗe. Isa ba zai yi a ce a rubuta ya zama kwafi guda ba ƙari ba ragi ba. Ɗaya. Na biyu, au nasikhin, ko abin da zai share, a saukar da wata aya da za ta share li ba'd ahkamihi, wasu daga cikin hukunce-hukuncen Alqur'ani, au tilawatihi, ko kuma wasu daga cikin karatun Alqur'ani mai girma. A nan fa'ida sai nuna mana kenan aya tana share hukuncin wata aya. Ɗaya kenan, wannan babu saɓani a kan shi.
Ma'ana babu wani dogon bayani zan ci akan wannan. Kowa ya riga ya san wata aya tana share wata aya. Na biyu, au tilawatihi, ko kuma a share karatun. Da ana karantawa, yanzu sai zamana an daina karantawa. Kuna ji da kyau ko? Kamar da ayoyi suke magana, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ma nansakh min ayatin, ba ma taɓa share hukuncin wata aya. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ko mu mantar da ita. Ka haddace sai a mantar da kai kuma ita kwata-kwata. Ko kuma aunan sa'aha, mu jinkirta zuwanta, tunda kira'a guda biyu ce a wurin. Kuna fatan mun fahimci wannan ko? Sai nuna mana kenan ana share tilawa. Mun yi wannan a daurar ta gabata. Ana share tilawar Alqur'ani mai girma, kamar ash-shaykhatu ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Kamar ashru radu'atin yuharrimna. Muhammad al-Amin Shankiti ya kawo wannan a cikin Adwa'ul Bayan fi Idah al-Quran bil Qur'an a suratul Nahl: wa idza badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzal qalu inna ma anta muftar. A daidai ne ya kawo maratib ta na Anas. Mun yi wannan a daular ne hisa yanzu ba lokacin ƙara faɗaɗawa ba ne, balle har a koro littafai ma da suke magana akan annasikh wal mansukh. Almuhim, bai yiwu an haɗa Ƙur'ani a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda takan yiwu a aya da aka rubuta a ce ita an goge ta, babu karatunta, babu hukuncinta. Za ka karanta cewar da suratul Ahzab ta sama suratul Baqara, amma kuma yanzu ga yadda take. Ina fata mun fahimci wannan da kyau ko? Duk waɗannan abin yana da kyau mu mai da hankali sosai da sosai. Abin da kai ci abin bakin ciki, arna da suke kawo mu Qur'ani hari suna cewa an samu canje-canje a cikin Qur'ani. To amma sai ka ji mabiya addinin Shi'a su ma su suke ɗaga tutar wai an samu canje-canje a cikin Qur'ani. Da yan uwansu suka yi kira sai suka amsa kenan. In ba haka ba, idan ka duba tarihin nuzulul Qur'an, idan ka duba tarihi na nuzulul Qur'an, tarihi na saukan Alqur'ani mai girma, ayoyi da yawa, wannan ayar tunda dama annasakh yana da fuska guda uku: a share ayar, karatunta da hukuncinta, ba karatun ba hukuncin, ko kuma a share hukuncin a bar karatun, ko a share karatun a bar hukuncin. Duk akwai su wannan, mun yi bayanan su a darussan da suka gabata. Duk akwai su wannan a cikin Qur'ani. To saboda sauraron ko za a sauke wata ayar, sai ya sa ba a haɗa Qur'ani a zamanin ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Falamman qada nuzuluhu bi wafatihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da saukan Alqur'ani ya ƙare da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan manzon Allah ya rasu ko bai rasu ba? Ya rasu. An mai likafani, an binne shi. Duk wanda ya je aikin hajji yana ziyartarsa, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, baka addaital amana wa nasihatul umma da sauransu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kuma sai ka ji wani yana cewa ai manzan Allah bai rasu ba, wa alamu anna fikum Rasulallah. In zai dubgane sa, dubgane sa ba tare da yayi ma Qur'ani ƙarya ba, kamar yadda muka karanta a darasin shekaran jiya. Ai manzan Allah yana raye, manzan Allah yana raye, nuna mana shi. Ba shi kenan ba? Ko zai ce manzan Allah ya yi fatalwa? A'udhu billah. Fatalwa ma babu ita, la gaula la hama la wala safar, duk babu waɗannan al'amura. Manzan Allah yana raye. Na ce sunna ka ce bid'a, ya ce bid'a, dan ba zan ce ka ce bid'a ba ko? Na ce sunna, ya ce bid'a. Manzo Allah kuma yana raye. Ai ga da manzo Allah sai ce a'a, abu kaza shine daidai, abu kaza ba shine daidai ba. Manzo Allah yana raye, za a ce Abubakar, sahabbai su ce a kai shi Baitul Maqdis, can ce makabarta ta annabawa, ma'ana aka dinga samun maganganu kan ina za a yi jana'izar shi. Yana raye, da bai ce ga wuri kaza za a yi ba.
Amma sai ga mutum yana ta cewa wai manzon Allah yana raye, manzon Allah yana raye, kuma ka ce nuna mana shi, ya ce a'a. Falamma qada nuzuluhu bi wafati sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sauka alqur'ani ya ƙare da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya rasu kuma akwai wani wanda zai ce an bashi wani abu? Babu. Duk wanda ya ce an mai wahayi, to nan tintirin zindiki ne. Shi kuma zindiki, kamar yadda mai risala ya kawo a cikin risalarsa, ya ce shi zindiki ba a karɓar tubansa, hukuncinsa kisa ne. Zindiki shine wanda ya ɓoye ya ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana da musulunci. Wannan hukunci yana cikin risala, hukuncin kisa ne akan shi. Duk wanda ya ce ga wani abu an mai wahayinsa, ai suratul an'am ma ta yi bayani kan wannan. Yau dai ba tafsiri muke ba, ulumul qur'an muke. Wa umina maji'u ziyadatin, kuma an amuntu babu cewa za a samu ƙari, aw naskhin, ko babu cewa za a share wani abu. Saboda me? Saukan qur'ani ya ƙare da rasuwar manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Alhamallahu ta'ala al-khulafa ar-rashidin, sai Allah ta'ala yi wa halifofin manzon Allah sallallahu ta'ala sallama, halifofinsa shiryayyu, Allah ta'ala ya musu ilhama, ya kimsa musu an yajma'uhu fi makanin wahidin, akan su tara qur'anin nan a wuri guda. Kuna ji da kyau ko? Na'am. Jam'ul qur'ani fi ahdi Abi Bakarin radiyallahu an, yadda hada qur'ani ya kasance a zamanin sayyidina Abubakar, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Waye sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar bayan yana cikin sakatarorin manzon Allah sallama, shine babban abokin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma cewar shine babban abokinsa nassi ne na suratul Tauba: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi iz yaqulu li sahibihi iz yaqulu li sahibihi.
All across ocean and land.